Kamar yadda ya tabbata Sahih Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya. Kamar gani ina kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba da labarin wani annabi. Wasu malamai suka ce kansa yake nufi, amma bai fito ya faɗi kansa ba. Yake cewa darabahu qaumuhu, mutanensa suka dake shi ta hanyar jifa, suka ji masa rauni, wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi, yana wato shafe jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna, ya Allah ka gafarta wa mutane na ba su sani ba ne. Qurtubi Abu al-Abbas yake cewa in ka dubi wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa mutanansa da suka fasa masa kai, suka karya masa haƙori, za ka ƙara tabbatar da maganar Allah subhanahu wataala da ya ce wa innaka la'ala khulqin azim, kana bisa ɗabi'u masu girman gaske. Ba kowa ne za a yi masa irin wannan ya jure ba. Ba laifin tsaye ba na zaune, bai taɓa wa kowa ba, bai ɓarar wa kowa ba, amma haka a bi shi da tsana har a kai ga yi masa rauni, a zo a yaƙe shi a inda ya hijira, ya bar musu garin amma su biyo shi da ne su yaƙe shi. To amma duk da haka Ubangiji subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wannan yake yin addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Kaga bai roki Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi nasara a kansu ba, bai kuma tsaya ga roƙa musu afuwa kawai ba, har sai da ya danganta kansa da su, ya ce Allahumma ighfir li qaumi. Har yanzu yana jin mutanensa ne, har yanzu yana jin sunansa ne, duk da abin da suka yi masa. Kamar wanda wani yake cewa biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiram. Ƙasata duk zaluncin da za ta yi mun tana da daraja a gona, duk yadda za ta zalunce ni. In ya ce ƙasa yana nufin mahukuntan ƙasar, ita ƙasa kan ba ta zaluntar kowa. Ce duk yadda za ta yi zalunce ni tana da daraja a gona, ba zan ci amanar ƙasata ba, ba zan lalata ƙasata ba, ba zan haɗa kai da maƙiya su tozarta ƙasata ba ko su ci mutuncin ƙasata. Wa in dhannu alayya wa qaumi wa in dhannu alayya kiramu. Mutane na duk ruwa da za su yi muni a gona mutane ne masu karamci, mutane ne masu mutunci, duk irin ruwan da za su yi mun. To duk irin abin da suka yi masa, Annabi kiransa yake qaumi, mutane na. Wannan idafa tana nuna shafaka, tana nuna tausayi da gare su. Sannan bai tsaya nan ba, sai da ya bayyana uzurinsu, sai da ya nema musu uzuri. Yace fa innahum la ya'lamun, ba su sani ba ne. Yana ƙoƙarin ba su uzuri da ba su hanzari. Wannan shine ghayatul fadli wal karam allati la yushariku fiha, la yusharaku fiha wa la yusalu ilaiha. Ba wanda ya iya tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin wannan karamci da wannan falala, ba wanda ya iya kaiwa zuwa gare ta.